لله قديما وحديثا، والصلاة والسلام على المبعوث محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز المنان، فإن من اتقى الله وقاه الله، ومن خاف الله هماه الله. عباد الله، إن الله تعالى قد افترض على المسلمين الحج بقوله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. وفرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج وجعله من أركان الإسلام، كما أخرج ذلك البخاري ومسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, kamar yadda na fara faɗa a larabci gabanin mu je zuwa huɗuba ta biyu, ba kamar yadda aka saba ba, Allah maɗaukakin sarki ya sanya aikin haji ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Abin da ake nufi da haka, idan mutum yana da dama ya ƙi, to musuluncinsa bai cika ba. Aikin haji tun gabanin zuwan musulunci abu ne mai daraja da matsayi a gurin Larabawan Makka, ba na Makka kaɗai ba, hatta Larabawan da suke kewayen Makka da ma dukkan duniya sukan taru sau ɗaya a shekara a daidai watannin da muke aikin haji yanzu, su yi aikin haji, sa'an nan kuma su yi kasuwar baje koli ta zance da magana da huɗuba, bayani, fasaha, zalaka. Sannan kuma akwai fanal na jigajigan masu iya magana da waƙe da suke tacewa. Duk shekara sai a zaɓi waƙar da ta yi fice, a rubuta ta da ruwan zinare, a rataye ta a ɗakin Ka'aba, wanda a literature Larabci ita ake cewa al-mu'allaqat. Don kun san Larabawa ba sa gadara, ba su yi fice da ƙarfin soji a zamanin da ba, ko ƙarfin tattalin arziki. Abin da suka yi fice da shi shine tsabar iya bayani da fasaha da zance da azanci. Kowa na gudun rigima ta haɗa shi da Balarabe, don gudun kada ya yi kwance-kwance, ya gaya masa wata magana, ya yi masa azancin da zai bi shi, ya zamto masa abun kunya har zuwa ƙarshen rayuwarsa, shi da iyalinsa da danginsa ma baki ɗaya. Yana daga cikin abin da ya saka musulunci yake addinin gaskiya. Yana daga cikin abin da ya saka musulunci ya zamto gagara ba tun da zuwa yau. Da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce ku Larabawa abin da kuke ji da shi shine zance da bayani. To ga wani zance daga gurin Allah, idan kuna so ku tsile wannan manzo, ku gwada masa ba akan turbar daidai yake ba, shi ba ɗan saƙon Allah ba ne ba, ku zo da kwatankwacin littafi kamar sa. To irin wannan kasuwar baje koli da ake yi ta zance, akan yi ta ne a lokacin aikin hajji. An rawaito Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a tarihin rayuwarsa gabanin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ya taɓa zuwa wannan kasuwar baje koli. A lokacin ne har ya saurari wani mutum mai suna Qus ibn Sa'id al-Ayadi, wanda Allah ya hore wa zalakar magana. Aka ce in ya faɗi kalma baya sake maimaita irinta, ba wai baya sake in misali ya ambaci zaki da sunan Fahad, to nan gaba in zai sake ambatansa sai ya kira shi da sunansa na biyu, Allaisu, na gaba sai ya kira shi da Usama, na gaba sai ya kira shi da Abdurgham ko wani abu makamancin haka. Saboda yaren Larabci yare ne da Allah ya masa jarin kalmomi wanda babu wani yare a duniya da ke da irin wannan. Shi yasa Allah da kansa yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Littafin nan mun saukar muku shine da yaren Larabci don ku hankalci wani abu. Bayan Allah, to a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saurari wannan mutumi wanda ake cewa baya maimaita wata kalma in dai ba irin su preposition, interjection, conjunction da ke haɗa tsakanin jumla ko kalma da kalma a tada ma'ana ba. Manzo Allah ce lalle wannan mutumi na da hikima. Aikin haji, Bahaushe ke cewa kiran Allah ne, gaskiya ne. Ko da kuɗinka sai Allah ya kira ka, sai kana da rabo. Me ake cewa, meye manufar cewa aikin haji kiran Allah ne? Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani a surori mabambanta ya ba mu labarai akan asalin wannan abu. Amma in za ka dunkula bayanin sai ka ce lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe, tun da ɗakin Ka'aba shine farkon gini a duniya bayan Allah ya samar da duniya, tubalin da aka fara gina wani abu da shi, an gina ɗakin Ka'aba ne da shi. Allah ke cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak. Lalle farkon ginin da aka fara shi ne ɗakin Ka'aba, daga baya ya rushe. Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su je su sake kwaskwarimar gina wannan ɗaki. Bayan sun yi kwaskwarimar gina shi, sai kuma Allah ce ku tsaya a gurin. Kai Annabi Ibrahim, doka kira wa duniya cewa ku taho don ku zo wannan guri, ku zo wannan guri don ku yi aikin hajji. Wa addin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ka kwarara kira wa mutane su taho zuwa ga wannan aikin haji. Wannan guri Allah maɗaukakin sarki zai sa masa falala, zai masa farin jini. Kaga dai maka ba wani abin da ake gani na kashe kwarkwatan idanu ko na buɗewar idanu. Duk abin da zaka samu a Maka zaka iya samun sa a Abuja. Amma kamar yadda mu mutanen karkara, in za mu zo garin nan sai mu ringa jin murna za mu zo mu ga benaye. Hakan nan in kuma za ku je Maka sai ku ga kuna sha'awar za ku je ku ga wato wani abin da ba dan kyau ake zuwa ba. Haka Allah maɗaukakin sarki da ya ce shine mai zuciya, mai zuciyar ko mahalicinta, sai ya sanya cewa ran mutane yana kulluwa da son wannan guri. Wannan shi ma na da asali, domin lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye matarsa Hajara da ɗansa Ismail a garin Makka ko a yankin Makka, sai Allah ce masa wa'adhin fin nasi bil hajji, ya ce masa rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitika al-muharrami rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yarji'un. Aka ce yayi addu'a, sai yayi addu'a ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati, ya Allah na ajiye iyalina a wannan kwari ghairi zi zar'in, wanda baya karɓan shuka. Duk wani abin da ka gan shi kore a Maka da ƙasar Maka, to shayar da shi ruwa aka yi. Rabbana li yuqimu salam, gajiyar da za su samu a zuwa wannan guri shine su sallah. Ba abin da za ka mori Maka da shi, ba wai ka zauna a Zamzam ko a Darit Tauhid ko a wasu ɗakuna ko hotels da ake biyan maƙudan kuɗaɗe ba, baka mori zuwa Maka ba. Wanda ya mori zuwa Maka shine wanda ya je sallah da yawa, domin kasan sallah zai yiwu duk mu haɗu mai sallah kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, amma kowa da irin ladan da yake fita da shi a cikin sallarsa. Akwai general lada da za a ba wa kowa 25, 25, 27, 27 ga wanda ya zo a sallah a cikin jam'i. To amma kaga wanda ya nutsu da yawa a cikin sallah ba daidai yake da wanda ana sallar hankalinsa na wani guri ba.
Wanda ya karatu mai kyau a sallah ba daidai yake da wanda ya karatu sama-sama ba. Wanda ya tasbihi a sallah, wanda ya sallah irin ta manzon Allah, ba daidai yake da mutumin da an samu kurakurai a cikin sallarsa, ko da sallarsa ta zamto karɓaɓɓiya ba. Bayan Allah, rabbana liyuqimus sala, a tsaye da sallah. A Maka ne in kai sallah a zahar guda ɗaya ko in kai sallar juma'a guda ɗaya, tana daidai da kayi sallah 100,000 a wani gurin da ba wannan ba. In ba gane lissafin ba, in kai sallar juma'a a magarin Makka ko a masallacin haram, yana daidai da kayi sallah ta shekara 277. Na tabbata a nan masallacin, tun daga liman har zuwa malamina Malam Zakariya, ba wanda ya kai shekara 100 a nan gurin, balle 200. Bayan Allah, wannan shi ya saka a Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wanda ya je wannan gurin, abin da zai ci gajiyarsa shine yin sallah. Zance na gaba, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, sanya zuciyar mutane ya zamto yana karkata, yana so, yana ƙaunar wannan guri. Shi yasa za ga hatta isassu a ƙasa, mawadata, masu mulki, talakawa, daga zaran an kaɗa gangar aikin haji, Hausa fa na yi, shikenan sai ga hankalin kowa yana tafiya zuwa wannan guri. To bayan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce wa Annabi Ibrahim ya kururuta kira, ya yi shela, ya yi yekuwa cewa kowa ya taho zuwa aikin haji. Annabi Ibrahim, kamar da Imamul Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya ce, to ya ce ma Ubangiji, ya Allah, to in na yi, yaya jama'a za su ji? Sai Allah ce masa, ka dai isar, amma kuma ka dai ki kira, ai isarwa ba naka ba ne ba, nawa ne. Shi yasa suka ce duk wanda zai samu damar zuwa aikin hajji, duk wanda zai samu damar zuwa aikin hajji, ko da baya nan a lokacin, Allah ya kaddara kurwarsa ta amsa kiran Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Lalle ta amsa kiran. Ai shi yasa ma zaka ga abin da ake buɗe aikin haji da shi idan aka je, sai a ce labbaik Allahumma umratan, Allah na amsa maka kiran da kamun na umra. Labbaik Allahumma hijjatan, Allah na amsa maka kiran da kai na aikin haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ko a cikin aikin, Allah na amsa kiranka ya Allah, Allah na amsa kiranka ya Allah. Wani kira ka amsa? Duk inda ka ji an ce ka amsa kira, to lalle akwai wanda ya kira ka. Wanda ya kira kan kuwa shine Annabi Ibrahim. Ka amsa a wancan lokaci, yanzu kuma gashi ka zo, Allah ya kira ka, ka amsa. Wannan shi yasa ake cewa aikin haji kiran Allah. Bayan Allah, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama, duk wanda Allah ya wadata shi, aikin haji gurin zuwa ne. Akwai wasu zantuka da zaka ji suna yawo wanda ba zantuka ne na gaskiya ba. Sai ka ji an ce wai in kana da hali bai kamata ce ka je aikin hajji ba, ka je sau ɗaya, ka je sau biyu, ya kamata ka ba ma wani, ko kuma ya kamata ce ka ciyar da mutane abinci. Bayan Allah, da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dukiya, sai ya sanya hakkin juya ta da sarrafa ta yana kanka ne. Kuma idan aka ce hanyar neman lada, kai kake da damar ka zaɓi abin da kake ganin zai tara maka lada. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfayan al faqra wadh dhunub kama yanfi al-kiru al-hadid, kama yanfi al-kiru khubuth al-hadidi. Manzon Allah ke cewa ku je aikin haji bayan aikin haji, ku je aikin haji ku sake zuwa, domin suna kawar da talauci, in ji manzon Allah sallallahu, suna kawar da zunubai kamar yanda abin ziga zigin makeri ke kore, ke kawar da ɓataccen ƙarfe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba kusan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wanda ya aikin haji kubutacce, abin da ake nufi da kubutaccen aikin haji, ka yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, domin kamar yadda manzon Allah da ya yi sallah Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuga ina yi. Haka nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aikin hajjin sa guda ɗaya tilo a musulunci, wanda shine na farko, shine na ƙarshe, shi ake cewa kuma aikin hajjin bankwana. Sai ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Ku koyi aikin hajjin ku daga irin nawa da na yi, domin mai yiwa daga wannan karan ba zan ƙara yin aikin hajji tare da ku ba. Allahu akbar. Haka ku abin ya faru, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan aikin hajjinsa da kwana 81 ya koma zuwa ga ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kubutaccen aikin haji ba shi da sakamako a gurin Allah sai gidan aljanna. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya aikin haji bai yi yasasshiyar magana ba, bai yi soki burutsu ba, bai yi ashariya ba, bai yi zage-zage ba, balle kuma ya je ya yi zanga-zanga, balle ya je daga hoton ɗan takara a can gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa adaka yauma waladatu ummuhu, zai dawo gida kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi ranar farko, yadda yake zuwa duniya ba tare da zunubi ba, hakan nan aikin hajji kan wanke shi ya zamto gareriya garau ba tare da kowane zunubi ba. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المؤمنين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, ‘yan uwana ‘yan Abuja, kamar da na fara wannan huɗu ba, ina tunatar da ku kaina mu ƙara kiyaye dokokin Allah. Shine ma'anar tsoron Allah. Musulunci yi ne na yi, bari na bari. Babu wata gabar rayuwa ko wani sukullufi na rayuwa ko wani gurin da za ka je musuluncinka baya binka. Al-islamu manhajul haya. Musulunci tsarin rayuwa ne gaba ɗaya. It's a complete way of life. Da kana masallaci da musuluncinka, kana kasuwa da musuluncinka, kana ofishinka da musuluncinka, kana gadon matarka ma da musuluncinka, kana tashi daga barci ma da musuluncinka kake tashi. Cikin huɗu ba ta farko mun fara bayani akan ɗaya daga cikin rukunan musulunci, aikin haji. Mun taɓo gabar tarihin samuwar aikin haji da faro shi a musulunci. Mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji guda ɗaya. Gaskiya ne, Allah madaukakin sarki zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka baki ɗaya shekara 13 ba aikin hajjin musulunci, sai dai burbushin aikin haji irin na jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurato zuwa Madina shekara 8 ba aikin haji ba. A ta 8 ɗin ne Allah madaukakin sarki ya farlanta wa musulmai yin aikin haji. Shekara ta 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da uzurin da ba zai iya samun zuwa aikin haji ba, sai ya naɗa Sayyidina Abubakar da ya jagoranci mutane aikin haji. Wannan shine asali da aikin haji in za a yi shi dole akwai jagora na gaba ɗaya. Kowane yanki sukan taho da nasu jagorar. A shekara ta 10 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wata tawaga wacce ba ta taɓa irin yin ta ba a tarihin musulunci har zuwa wannan lokaci. Don lokacin adadin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yawa yake da shi ba. Ba taɓa samun wani tarihi da ya killace mana wani yaƙi da manzon Allah ya je da mutum 30,000 ba.
Sai dai ka ji 1,700, 3,000, 4,000, an gama tafiya da yawa kenan. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi aikin haji, kamar yadda Jabir dan Abdullahi ya rawaito, sai da manzon Allah ya tafi da tawagar mutane kimanin mutum 40,000 daga garin Makka. Don mutanen Misra sun taho, mutanen Sham sun taho, mutanen Iraki sun taho, mutanen Yaman sun taho, mutanen Madina sun taho. Don kun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin haka, gabanin aje zuwa ga wannan gabar, sai da ya koyar da mutane cewa kun ga mutanen Sham, iyakarku da za ku ɗauko harami shine Juhfa, mutanen Yaman Yalamlam, mutanen Madina Zulhulaifa, mutanen Najd Qarnul Manazil. Manzo Allah ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna mimman arada al-hajja aw al-umra aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. A wannan guri bayan Allah akwai abubuwan ban mamaki da suka faru na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zai ƙara tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama jagora ne. Farko dai sauƙin musulunci ya bayyana. Duk wanda ya san aikin haji ko ya taɓa zuwa aikin haji, har zuwa a wannan zamani da an sauwaƙe komai, har ma technology ya shiga cikin aikin haji, ya sauwaƙe lamura daban-daban, amma duk da haka aikin haji cikinsa akwai wahala. Dan ka bata aikin haji, ko kai ne amirul hajjin garinku sai ka bata. Dan ka ruɗe aikin haji sai ka ji, dan ka yi zawo sai ka yi, dan ka samu damuwa sai ka yi. Shi ya saka malamai suke ɗaukan huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayan an dawo Mina, ma'ana an taho daga Arfa, an zo Muzdalifa, an je an yi jifa, an wuce an yi dawafi, an dawo ana hira da daddare. Sai manzon Allah ya tsaya, ana zuwa ana masa tambaya. Wannan ya zo ce ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, na yi jifa gabanin na gabanin aski. Manzo Allah ce ba komai. Wani ya zo ce ya Rasulullahi, ni aski ne gabanin na jifa. Manzo Allah ce ba komai. Wani ce ya Rasulullahi, ni dawabi ma ne gabanin na zo na jifan. Wani ya ce na yi yanka. Kowa yadda ya hargitsa aikin hajjinsa haka ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yake cewa ba komai, ba komai. Jabir dan Abdullahi marwacin hadisin aikin haji yake cewa fa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma idin an shay'in quddima aw ukhira illa qala fa'al wala haraj. A wannan rana ba wata tambayar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an gabatar da wani abu kan wani abu ko an yi wani abu a rigingine, sai da manzon Allah ta ce musu kawai ba komai, ba komai, ba komai. Hakan ma yayi. Ko kun san a aikin haji abu ɗaya ne kawai wanda in ka yi shi aikin hajjin ka ba zai taɓa gyaruwa ba. Sannan kuma abu ɗaya ne kaɗai wanda in ka bar shi to aikin hajjin ka ya gama rugujewa bayan da za ka gyara. Amma in ba haka ba, duk yadda ka hargitsa akwai mafita da musulunci ya sama maka, yadda za a ce tun da aikin hajjin ka ya lankwashe ga yadda za ka tada shi, tun da ya yi doro ga yadda za ka ɗago shi, tun da ya bauɗe ga yadda za ka miƙe shi, tun da ya yi kaza ga yadda za ka gyara shi. Saduwa da iyali, sexual intercourse, shine abu kadai da in ka yi gabanin lokacin fita daga harami bai yi ba, to bayan da za a yi wannan aikin hajji naka ya riga ya rushe. Sannan cikin abin da ake yi, Arfa ne kadai wacce in baka je ta ba to bayan da za a ce aikin hajjin ka yayi. Cikin Sahih Muslim, wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin abin da ya faru da shi. Ya bi wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa aikin haji, sai suka bata masa. Da shi ana tafiyar kafa ne gurin Arfa. Filin Arfa kun sani wawa gegen fili ne, duk da cewa ana aikin hajji miliyan 3, miliyan 4, amma har zuwa yanzu ba taɓa cika shi ba. Da motocinmu da na 'yan sanda da mutanenmu da komai namu da shirginmu gaba ɗaya ba a cika filin Arfa. Shi kawai tun da bai san ina ne dutsen Arfan ba, ya je ya hau wancan dutse ya sauka, bai ga su manzon Allah ba, ya ga wancan dutse bai ga su manzon Allah ba, tun da safiyar safe har sai dare, sa'an nan ya riski su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ce ya Rasulullahi, to ni fa ba wani dutse a wannan gurin face sai da na haushi na gangara, amma ban gan ku ba, ban zo na tarar da ku ba har sai da daddare. Yaya?
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai in dai mutum ya zo ya gifta ta wannan guri da dare ne ko a cikin yini, to ya yi tsayuwar Arfa. Da wannan ya saka za ga hatta marasa lafiya ake kawo sa envelope. Wani lokaci ma idan rashin lafiyar mutum ta yi tsanani, in isasshe ne shi, da helicopter za a zo kawai a wuce da shi, no some seconds shikenan ya yi tsayuwar Arfa. Bayan Allah, aikin haji da labarinsa da asalinsa da hukunce-hukuncensa abu ne wanda yake mai daɗi. Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa kowa ya je maka kallo ya ƙare. Don a duniya ba wani taron da ake cewa ana yi ya haɗa mutane daban-daban kamar taron Olympics. Don ƙasashen da suke cikin gasar Olympics ya fi ƙasashen da suke da membership a Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙasashen da suke zuwa aikin haji da kashe-kashensu, in aka ce Olympics sai daga ga wani mai zuwa taekwondo ko ɗan ƙwallo ko wani mai wani abu na wasa ya je. Amma aikin haji za ga mutane wasu ka ga su gindima gindima. In ka ga 'yan Turkey da 'yan Czechoslovakia da Rasha ɗin nan da wannan dai yammacin Turai na can can sosai, sai ga su gindima gindima. Za a ga kuma wasu baƙaƙe irinmu, baƙaƙen ma ka ga kala kala, akwai masu goshi giants ko dogaye irin 'yan East Africa, za a ga wasu kuma kamar ka saka ka tsallake su irin 'yan Indonesia. Kaga wasu na saka zani, wasu kuma gan sun saka me kamar da kuke kallon masu saka zani suna kama da mata a garinku, su ma haka suke kallon ku in kun saka malin malin a matsayin wani abu na daban. Lokacin da muke karatu a jami'ar musulunci ta Madina, wasu abokai na suke tambaya na cewa wai me yasa muke saka malin malin ɗin ne? Suna gani ga mutum ya saka wando, ya saka riga, ya sa wata a ciki, kuma ya ɗora wata katutuwa da kuma aiki a ciki. Duk yadda na yi masa bayani a duniya nan ba zai iya gane ba. Sai ce masa garinmu ne da zafi wani lokaci, shi yasa muke tafiya da manya-manyan tanti, sai muka mai da shi ya koma tsarin riga. In guri ya guri sai ne ya kai abin mai gwafa, sai ka samu gurin da zaka dinga ba shi ce yawa ya gane. In ka masa bayani bai gane ba, ba zai gane ba. Za ga al'adu daban-daban. Saboda haka aikin haji dama ce ta buɗe idanu, dama ce ta ibada, aikin haji dama ce ta kuma kasuwanci. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Kuma darasi ne babba ga wanda ya je aikin haji, ya gan shi isasshe amma ya gan shi ba isasshe ba. In aka ce a Mina akwai tent A, tent B, tent C, amma in aka zo Muzdalifa ba tent ɗin kowa. Sai ga na ga wasu gwamnoni a zamanin da na je aikin haji muna layin shiga ban ɗaki da su, ko da shi da security nasu da 'yan tawagar tasu duk sun bata. Sai ya za a yi? Darasi ne gare shi ya ga yadda jama'a suke rayuwa. Darasi ne gare mu mu ga yadda za ta tashin alkiyama, yadda mutane za ga wasu na gabar, wasu na yamma, wasu na kudu, wasu na arewa. Kawai wannan ke sa mutane su bata. Bayan Allah, fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa waɗanda za su je samu damar zuwa aikin haji su yi aikin haji karɓaɓɓe. Sannan kuma nasiha ta ta ƙarshe ga waɗanda za su je aikin haji, sani cewa aikin haji za ka iya zuwa ka samu lada, za kuma iya zuwa ka taro wa kanka masifa. Domin nan ne kaɗai gurin da in ka je kai laifi ko niyyar laifi ka yi a zuciyarka, Allah zai kama ka. Yanzu misali, in na niyyar cewa na kalli wani na sha'awar doke shi ko masa ba daidai ba, iya a zuciyata, in a iya na tsaya, Allah ba zai kama ni ba. Inna Allah tajawaza an ummati ma hadathat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah ya yafe ma al'umma duk abin da ta yi a zuciyarta, matuƙar bata furta ba ko bata yi magana ba. Amma banda lamarin Maka, Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Duk wanda ya niyyar wani sabo, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Har ma Qatada a tafsirin wannan ayar yake cewa ba wai sai ka je Makan ba, ko daga gida ne sai ka niyyar cewa ina jami'in hukumar alhazai, cewa in na je aikin haji ina gani zan samu damar da zan dan wafci kaza, bari na ɗan ƙari a budget ɗinmu, zan ɗan samu kaza. Ko niyyar kai ba sai ma an jira an je Makan ba, ba sai an jira kayi laifin ba, tun daga nan Allah madaukakin sarki zai rubuta maka laifin kamar kai wannan abu. Wannan duk Allah ya bawa garin tsaro ne saboda ya zamto albaladul amin. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka salihin. Yan uwana, Lalle mu dage wajen addu'a. Mun san muhimmancin shugabanci da tasirin sa akan rayuwarmu da iyalan. Daga cikin jam'iyyun siyasa sun zazzaɓi waɗanda za su tsaya musu a matsayin mai takarar shugabancin ƙasa. Sannan kwanan nan za su zaɓi waɗanda za su taimaka musu a matsayin mataimaka. Zance na da nake son faɗa shine abin da ke kanmu mu raka da addu'a. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allahumma walli alaina khiyarana wala tuwalli alaina shirarana. Allahumma walli alaina khiyarana wala tuwalli alaina shirarana. Allah madaukakin sarki ya zaɓa mana shugaba gogagge, mai amana, mai dabara, mai siyasa, mai hikima. Domin duk waɗannan abubuwa ana buƙatar su a shugabanci. Ba kawai amana ake buƙata ba, shugabanci ba kawai ta'addanci ake buƙata ba. Ana buƙatar mutum mai fikira, mai basira, mai hangen nesa, mai gogewa, domin jagoranci mutane malam sai da siyasa. Shi yasa a musulunci aka kira jagoranci da suna mai siyasa. To amma addu'ar mu insha Allahu za ta iya taimakawa mu ci nasara ko kuma za a mana nagari. Mu yan kowanne, in akwai mai kaza ma, fatin masu kaza ma, in su ne alheri, abin da zai sa ƙasar mu ta gyaru, Allah ya ba su. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.